Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsintuwa. Babi na biyu. Duk da ban zauna a Kano ba, amma dai kowace jiha a Najeriya, Najeriya ce. Ina sakowa a jirgi idanuna sanye da wani farin glasses mai kyau. Mutane da dama sun ce glasses yana min kyau. Sai na tuna ranar da nake hawa jirgi a Lagos. Ranar da ita ce rana ta ƙarshe da na bar gida zuwa wata ƙasar a matsayin ɗaliba. Ashe ni zamba cikin aminci aka yi min. Zamba cikin aminci aka yi min. Gani na dawo a karo na farko tun bayan waccan tafiyar. Na tafi ina ƙaramar yarinya wadda duniya ta guje ta. Gani na dawo a matsayin babbar mace wadda duniya take nema ruwa a jallo. Tabbas ka yi karatu, karatu kariya ne babba. Duk wanda ya gani a yanzu zai yi tunanin can ni wata shahararriya ce, amma ina, ba haka ba ne, ni 'yar Malam Shehu ce. Duniya abar tsoro ce, Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce wai duniya budurwar wawa. Tabbas wawa ke ɗaura abota da duniya, saboda yanzun nan za ta ɗauke ka ta aza bisa ƙololuwa, kowa ya san ka. Ka zama wanda kowa ke faɗa, yayin da ta zo aje ka sai ta yi wurgi da kai yadda ba za a tuna da kai ba. Haka duniya take. Duk sabonka da ita za ta juya ma baya kamar ba ku saba ba. Idan ta ɗauke ka za ka yi tunanin ma ba za ta musguna maka ba, za ka ji tamkar kai ɗin nan kai kaɗai ne nata. Idan ta musguna maka sai ka ji kamar kai kaɗai ta tsana. Duniya kenan. Kun ga fame, wealth and abu uku ne masu tsoratarwa, ku kiyaye su. Na ƙara faɗa muku, ku kiyaye fa. Tun a arrivals na gama yin komai da ya kamata. Tun a nan na san na dawo Najeriya, gidan babu kwaɓa babu hantara. Yadda mutane ke take doka yadda suke so. Baƙon abu ne a gurina, kasancewar ba ruwana da abin da bai shafe ni ba, na ɗauke kaina. Muna karɓar luggage muka fito, na shiga cilla idanuna ta inda zan hango Hidaya. Abin mamaki, Batul ce ta gane ta, ai ko na yi saurin ƙarasawa inda take, na rungume ta. Ta juyo tare da rungume ni, ita ma tana wani irin dariya mai nuna tsananin farin cikinta. Allah na gode maka, yau ga ni ga Adda, sannu Adda, sannu Batul, welcome home. Ta faɗa tana sakina tare da riƙo hannun Batul. Ina jin daɗi na amsa sai kallonta nake yi. Mace ce fara tas mai ƙiba wadda ta buskuɗe bayan haihuwa. Dan sanin da na yi mata kafin aurenta ba ta da ƙiba ko kaɗan. Tana da nata irin kyan, sai dai ba mai yawa ba ne ba. Duk da in person wannan ne karon farko da muka haɗu ni da ita, amma sabon da muka yi over the years za ka yi tunanin tare muka tashi saboda yadda muke da ita. Hamar da na fara bugawa ya sa ta ce, "Adda, mu je ku huta." Na buɗe idanuna na ce, "Wallahi 13 journey is not a joke." Wata tsuntuwar alheri ce yayin da wata masifa ce. Na kama hannun Batul muka ci gaba da tafiya. Ina ta kallon yadda gurin yake. It feels odd being here after so many decades gaskiya. Amma kuma sai na ji ko ba komai wannan shine ainihin gida, duk inda zan je komai zan zama, I'm still a Nigerian. Naf Naf, ke ce? Yadda aka faɗa sunan kaf duniya ne muku ta mahaukaci. Mutum ɗaya ke kirana da wannan sunan. Shi kaɗai yake faɗa, kuma bayan barin shi rayuwata babu wanda ya ƙara kirana da Naf Naf. Wani irin abu na ji ya min a ƙirjina, na ji tamkar idan na juya na ga shi ɗin ne na harbe shi na huta ya mutu, ko kuma na hankaɗe shi ya fasa kai. Ƙwaƙwalwar tashi ta taɓu and he shall run mad. Duk dai wannan ɗin I just thought about how much I want him to be ruined. Yana cikin mutane uku wanda ba zan taɓa yafe musu ba, kuma ina musu fatan dukkan musiba ta sauka a kansu. Na juya don na tabbatar shi ɗin ne, shi ɗin ne kuwa. Mamaki sosai a fuskarsa na gani na. Ƙilan ya yi tunanin ba zan taɓa dawowa ba, ƙilan a tunanin shi saɓa alƙawarin dawo da ni Najeriya dai zai hana na dawo. He is wrong and mistake. Ai shi komai muƙaddari ne. Ashe da gaske ke ce Naf Naf? Na kasa ce masa komai saboda ban ga wahala a tattare da shi ba. Sai wannan gayin yana nan duk da shekaru sun ɗan tafi, amma ana masking ɗinsu da gayu. Nafisa, yaushe kika dawo? Kin yi aure? Wannan kalmar ta ƙarshe ta sa ni buɗe baki a hankali na ce, "All thanks to you." Bai ma jira me zan ce ba ya katse ni da faɗin, "Nafi, na san na miki laifi. Naf Naf, ki yafe min." Na zuba masa idanu ina mamakin kalmar yafiya daga bakinsa. Alhamdulillahi da na yi realizing ya yi kuskure, amma kuma kafin na yi magana, waye wannan? Kin san shi ne? Na yi murmushi ina bin sa da wani disgusting look. Har cikin zuciyata nake jin tsantsaninsa. Gaba ɗaya ma kallon da nake masa yasa ya sha jinin jikinsa. Duk da dare ne, yalwatuwar hasken gurin zai ba shi damar ganin yadda nake kallon sa. Ita ma wata da ban ma lura da ita ba ta ce, "Honey, wace ce wannan?" Kafin ya bata amsa na dubi Hidaya na ce, Wannan azzalumin kenan, kuma macuci, sannan mayaudari, maha'inci kuma munafiki. Matar da nake tunanin matar ce ta ce, "Ke, who are you to call my husband all this?" I'm still calm, ma'ana a natse nake, ba za ka fahimci yanayin fuskata ba saboda yadda na yi ƙoƙarin confusing kaina. Wannan tsuntsuwar alamun Allah ya ara min rana na amayar da abin da yake danƙare a ƙirjina shekara da shekaru. Ban saka baki da ke ba, so stay out of it. Na kalle shi, idanun shi sun yi ja. I can see how humiliated and embarrassed he was. Ban taɓa kawowa shi mai ɗagawa zai tsinci kansa a haka ba. Cikin kwantar da murya da lallashi ya ce, "Nafi, let bygone be bygone, dan Allah ki yafe min." Na yi murmushi wanda ke ƙara saka masa anxiety a ransa. Yana tunanin yaushe na zama strong haka. Tun yaushe na daina kuka, ya manta shekaru sun tafi. Amma dai, LL, you are complete bunch of idiot and stupid. Na yafe maka? Ashe zan yafe wa mutanen Gombe. Idan na yafe maka, tabbas zan manta abin da 'yan Jos suka yi min. LL, ba zan taɓa yafe maka ba. Sai mun tsaya gaban Allah ya yi mana hisabi ni da kai. Have you ever thought how I was? What I want thought? Ka yi tunanin how heartbroken I was ranar da na san you were lying from the start? Wallahi LL, ba zan yafe maka ba. Kuma ba zan ɗau na kai ƙararka wajen Allah ba. Nafi, please, Nafisa, na san. Na girgiza kai kawai na ce, "Ai kai maƙaryaci ne. Ai bakinka ƙarya kawai ya iya." Haba Nafi, how could you hold on to this? Shekaru nawa sun shuɗe amma baki manta ba? Ban mance masa komai ba. Ban ce masa komai ba, don ina ga LL bai san gravity of the situation ba, bai san how much disasters ya causing ba. Magana da shi ma ba ta da amfani. Na ji hannun Batul muka wuce. Hidaya ta yi shiru dan ni bana yawan magana. Bata kuma taɓa tunanin I hold grudges har haka ba. Ta yaya ma zan manta da LL? Shi kaɗai da ya kawo min hope, ya kuma starting wannan hope ɗin. Allah ya taimaka ma da direba ta zo, ba mai gidanta ba. Da gaisuwar za ta zama wata iri. Kuma ba zan so hakan ba saboda Hidaya da family ɗinta were a stepping stone a cikin rayuwata. Tafiyar was so silent har muka isa gidanta. Batul tuni ta yi bacci, tun na riƙe hannunta na ta damƙe nawa, na san so take ta tambaye ni me yake faruwa da wancan mutumin, wato LL. Muna zuwa gidan na tarar da wani irin grand welcome. Mijinta Nasir da yaransa Amal, Abba, sai ƙaramar su mai suna Little, mai sunana. Sai da hawaye ya zubo min, wasu irin mutane ne wannan. They accepted me duk da ni ɗin ba ni da kowa. I was so happy haka Batul. Muka ci abinci muka yi fira har na manta da wancan ashole ɗin LL. Sai da na zo zan kwanta ne sai abin ya dawo min daga farko. Na shiga toilet kamar yadda nake da na yi kuka sosai. Idanuna suka yi ja, sannan na dawo na kwanta kan gadon Hidaya, wanda ɗakin ta ba mu ni da Batul. Sai wajen ƙarfe 4 bacci ya lallaɓo ya sace ni har na so makara asuba. Sai Batul ce ta tashe ni. Ina yi na koma saboda yadda nake jin zazzaɓi yana neman rufe ni. Abu kamar wasa, wajen 10 na safe Hidaya ta shigo. Tana shigowa ta same ni numfashi ɗaya ɗaya ɗaya. Da mamaki ta ƙaraso kaina ta ce, "Adda, baki da lafiya ne?" Na ɗago, idanuna sun yi jawur kamar gauta. Ta taɓa jikina, zafi rum. Ga Batul gefe na tana kuka, ta dube ta ta ce, "Sai ki kira ni ai, amma na yi tunanin baccin gajiya kuke." Ƙarshe dai asibiti muka tafi, AKTH. I call a friend da muka yi karatu a Indiya tare. Ya zo a take aka bani taimakon gaggawa. Kusan yini na a asibitin kafin muka dawo gida. A daren na ce, "Ni fa gida zan koma. Gidana zan koma, Hidaya." Ta ce ai sai na huta. Ta sani idan na je aiki zan yi ba zan huta ba. A yadda na yi planning tun daga Amman, idan na zo zan zauna wajen Hidaya na kwana ɗaya, sai kuma na tafi da Batul gida na saka ta makaranta. Amma saboda yadda na zo na fara rashin lafiya, dole ina kallo sai da na sake kwanaki 3 a gidan. They were so lovely and accommodating. Babu ƙarya, Hidaya da Nasir Allah kaɗai zai saka musu wannan kyautatawar da suke min. Fitowa ta a wanka, ina zaune gaban gado ina ƙoƙarin shiryawa. Na fi awa 3 da tashi amma ko ƙewar Batul ban gani ba. Ta sake sosai da su Amal. Dan jiya ma bata kwana a wajena ba. Ɗakin su Amal ta je ta kwanta, abin mamaki yake bani ma. Ana ta ƙoƙarin a yi Hausa, dama ranar da muka zo da daddare tuwo aka yi mana. I have not eat that in ages. Ko da na saka a baki sai na ji sabon taste, ba zan ma iya tuna sunan miyar ba, sai da na dubi Hidaya na ce, "Ya sunan miyar nan? Ta yi daɗi. Na tuna innana." Ta yi murmushi ta ce, "Na zata ba za ki iya ci ba, miyar taushe ce."
Na girgiza kai ina kallon Batul da ke ci a hankali alamar rashin sabo. Na ce, "Kai ya Hidaya, ai memory test ɗin na nan. Na dai manta sunan kawai." Haka ta yi ta ɗawainiya da mu har sai da na yi sati a cikin gidan nan. A ranar na ce, "Ni fa wallahi zama ya ƙare." Nasir ya dinga lallashi na na zauna na dube shi. Dama ita Hidaya ta yi kicin kicin ne, wai dole sai na zauna. Dan Allah ku yi haƙuri, wallahi I didn't plan na yi kwanakin nan ma, ki bar ni na tafi. Abin da kullum za mu dinga haɗuwa. Haka na samu suka yarda, yayin da ɗiyata ta hau bori ita gurin Amal za ta zauna. Na ce, "Okay oh, you can stay with them, but I assure you I'm living without you." Ta zumbura baki tana ƙara narkewa a jikina ta ce, "Ammi, please, dan Allah." Sai da na yi dariyar dan Allah da ta ce, ƙarshe haka babu yadda za ta yi ta bi ni muka tafi. Gidan a wata sabuwar anguwa ne cikin Kano. Ba lallai ma na san sunan anguwar ba, gidan madaidaici ne, a flat building. Mai ɗakuna biyu sai toilet, kitchen da kuma library. Na yi zaman ƙasar waje so haka na ba su plan ɗin. Ni a can a Indiya ne a ƙasashen da na je za ka ga ɗakuna barkatai, amma can su UK kamar tsiya kansu ta ƙare. Da ƙyar na yadda aka yi ɗaki biyun ma, ai kuwa manya ne sosai don duk furniture da aka saka ya samu guri sun yi kyau sosai. Na kalla gidan tun daga parking lot inda mota ta ƙirar Benz take aje, hatta flat number an saka min. Zuwa flowers ɗin da aka shuka masu kyan gaske. Na saki murmushi ina jin kamar na taka Arfa. Ina jin burina ya cika, duk da ba komai Allah ya baka ba, but akwai abubuwan da idan aka baka you'll definitely be contented. Muka sha lemu da samosa da muka zo da shi na celebrating sabon gida. A haka nan dai suka yi ni min. Hidaya ta taimaka min muka jera kayana cikin wardrobe da komai. A take gidan ya ɗan daidaita, sai dare suka tafi ya rage daga ni sai Batul. Ita ma tana idar da sallah isha'i bayan ta ci pasta salad ɗin da na yi sai bacci. Ni kuma na koma falo na ci gaba da aiki cikin system ɗina kamar yadda na saba. Tun da dama ƙungiyar da nake aiki da ita ba wai na bari ba ne. Suna son za su yi pairing da Najeriya su zama IPS ɗinmu, shi yasa zan ci gaba da aiki da su. Sai wajen ƙarfe 11 sannan na kwanta, shi ma ba bacci na yi ba. Sai tunani na yau daban na gobe daban. Washe gari da wurwuri na shirya Batul kasancewar ranar ta farko a makaranta. Ko wanka ban yi ba saboda ba da wuri zan fita ba. Ta saka uniform ɗinta da ya mata kyau sosai a jikinta. Na kalle ta ina ƙara tsarkaka tsarkin mulkin Allah. Ina ƙara masa godiya saboda yarinyar nan dai she is a blessing to my life. Har cikin school na shiga na kai ta wajen head teacher ɗinsu. Sannan na faɗa masa she is not Nigeria. Magana ita ba 'yar Najeriya ba ce, Hausa kaɗan ta iya, su kula min da ita, kada yara su cuce ta. Na bar ta a class tana ɗaga min hannu. Ina dawowa gida, na yi wanka, ina fitowa matar da za ta dinga min aiki, iya Laraba ta zo. Na tsaya ta gama sannan muka fita tare saboda ta yi cefane ni kuma na je gallery. Da tambaya na gane hanyar, na yi parking motata a wani shed da ke harabar gurin. Sai da na ɗan jima a mota kafin na sanya glasses ɗina na fito. Jikina sanye yake da atamfa wanda kayan da Hidaya ta kawo min jiya ne, ɗinkin skirt da riga. Ban ɗaura ɗan kwalin ba saboda ban san ta inda zan fara ba. Sai na yane kaina da wani blue black ɗin cotton veil wanda ya shiga da atamfar. Ƙafa ta sanye da wani dogon pointed heel shoe kalar veil ɗin. Haka ƙaramar jakata. Wayata na ciro, kiran Hidaya na sanar mata zuwa na. Babu jimawa sai ga su wajen su huɗu sun fito ta entrance ɗin gurin. Na dube su ina takowa wajen su. Gaba ɗaya fuskokinsu na nuna tsananin farin ciki, haka ne matawa. Suna zuwa na miƙa musu hannu don gaisawa, duka suka kalle ni. Hidaya ta ce, "Nan ba haka ake ba addafa." Na shafa kaina ina dariya na ce, "Ku yi haƙuri, a hankali zan saba." Muka gaisa sosai, dukkaninsu mata ne kuma su ne amintattuna da suka kula min da dukiyata. Tare muka shiga cikin gallery ɗin mai suna Batul Gallery. Wurin ya yi kyau, dukka jakunkuna ne sai takalma. Kujera aka saka min na zauna sannan muka ɗan yi ƙaramin meeting. Na gode musu bisa ɗawainiyar da suka yi da ni da kuma dukiyata. Supporting ɗina da suka yi duk da ni ɗin suna kallo na matsayin sabiyo ɗinsu. Ni kuma ina masa kallon wanda ba zan manta da su ba. Kafin wajen da ɗaya na fita musu sallama saboda ɗauko Batul. Kafin na fita na dubi Sakina wadda ita ke kula mana da online shop ɗinmu. Na ce, "Zan dawo gobe insha Allah. Amma try and send me duk abin da kike ganin ya kamata mu ƙara a shop ɗinmu. I mean demand ɗin mutane." Daga haka na fice, za su raka ni na hana su, na ce su ci gaba da aikinsu. Hidaya ce kawai ta biyo ni, na tsaya gaban mota na ce, "Adda, atamfar fa ta yi miki kyau. Wallahi natives ɗin nan yayi." Na yi murmushi na ce, "Hidaya, amma dama ina sawa Every time kika aika min aiko. Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ina cikin farin ciki da nake ganin rayuwarki ta tafi daidai yanzu, aure kawai ya rage maki." Na taɓe baki tare da buɗe mota na ce, "Sai lokaci ya yi, Hidaya. Thank you so much for being here. Allah ya saka miki da alkhairi." Ta yi murmushi tare da kallon titi har na shiga mota na ce, "Ops, zan manta. Ya ake ciki da maganar yaran nan?" Ta bani dukkan hankalinta ta ce every month ana tura support. Na ce mata clinicians ɗinki kin dawo ma suna anticipating zuwanki. Ban ce komai ba sai gyaɗa kaina da nai tare da murmushi na ɗaga mata hannu na ɗauki motar sai gida. A hankali na fahimci dawowa ta Najeriya ba kuskure ba ne. Ba laifi ina jin daɗin zaman, kuma mafarkan da nake yi sun ragu sosai. Sannan ina samu na yi barci. Yadda nake rayuwa shiru, babu wanda ya san da ni duk da na shiga makwabta. Amma unguwar da nake ba wanda za a dinga maka zare bace a gida. Kowa na gidan shi, kowa na gidan shi, so I have the peace and serenity and always wanted. A hankali kamar ba za mu yi coping ba, ba za mu yi coping ba, sai gashi na hankali na kwance muke rayuwa. Batul ma na ƙoƙarin coping, sai dai wani lokacin ta ce zafi take ji. To tuni na ma Nasir magana, sai gashi ya turo an saka mana inverter. Shikenan sai na samu lafiya. Da daddare ina aiki a kicin, da kaina nake mai da towels da ta wanke cikin drawers. Batul ta shigo. "Amina,